Sannan ka auro ta. Amma idan aka ce ga wanda kuma kai ka haife shi, to a lokacin ba a wani gida ka ɗauko shi ba. An gane jama'a? Wannan ba ni da kowa duniya sai kai, kai ne mahaifi, kai silar zuwan shi duniya. To saboda haka shi yasa muka ce a wani lokacin nauyin yakan ɗara na me, yakan ɗara wanda yake na aure. Domin ba juyin da za a yi a wayi gari ya zama cewa wannan ba ɗanka ba ne ba. Shi ku aure akan yi a wayi gari tun ana matarka wata ran a dinga cewa matar wani wanda kuma ba kai ba, la'alla ko ta hanyar rabuwa ga ka a raye ko kuma ta hanyar mutuwa watakila kai baka duniya.
Gaskiya ne.
To jama'a, abinda muke so mu ja hankali a kai shine, wani yanzu fa idan ya haifi ɗa to kawai ya sallama ɗan kenan, ba ranar da zai zauna da ɗan ya riƙa jin cewar ya faɗin hankalinsa, ba hira, ba shawara, ba jan hankali, babu guiding ɗinsa, yana wato ɗora shi akan hanya cewar kaza ya kamata ka yi, bai kamata ka yi kaza ba. Tun yana ƙarami in ya shirme ce haba ai dama yaro ne, shirme ne na yara. A haka zai ta girma har ya girma ya fara kuma shirme na manya. In aka yi magana ya ce an tsani nan. Tun yana zai bari, zai bari, ai yaro ne. Wata ran kawai aka waye gari ya zama ba yaro ba, gashi ƙato, gashi kuma baka so a yi maganar abin da yake yi. To sai kai koyi da wani bawan Allah a cikin Alkur'ani mai girma, wanda yake sai da Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da sura guda a kansa, wanda ita ce sura ta 31 a cikin Alkur'ani, suratul Luqman. Tun daga aya ta 12 Ubangiji subhanahu wataala yake ce maka, walaqad atayna
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Ka ji abin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa, walaqad atayna Luqmana al-hikmata an ishkur lillah. Haƙiƙa mun kawo wato mun ba Luqman hikima an ishkur lillah, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kayi godiya lillahi ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Domin jama'a, hikima wato wata baiwa ce ta musamman da Ubangiji yake yi wa ɗan adam, wanda yake zaka samu in ba ka da ita to kuma ba inda zaka je ka siyo. Ka je ka samu wani shago ko wani kamfani a ce wannan ba ce ai kamfanin hikima ne, ka ce ai ko gashi ban da hikima, ya kamata ko ta 2000 ce ni ma in samu. To wannan kyauta ce ta Allah. Kai da kanka zaka zauna ka dinga cewa kai ma da ba akwai hikima, amma an ce ka hikimar kuma an haɗa ka da aiki. Gashi kai ma mutum ne irinsa, bai fi ka katon baki ba, bai fi ka katon kai ba, bai fi ka katon hannu ba, wataƙila ma ka fi shi gaba ɗaya. Amma Allah shi ya ga dama ya azawa. Wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi. Duk wanda ya gode wa Allah yana godiya ne ga kansa. Wato duk wani abu, ba wani abu da zaka yi ya ƙare Allah, sai dai ka yi abin ya ƙare ka, domin idan kai sai dai a ƙara maka. Shi yasa Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. Da Allah yanzu idan kai godiyar aka ƙara maka, to anan Allah aka ƙara wa ko kai? Wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allah ganiyyun hamid. Duk wanda ya kafirce ya ce shi ba zai gode wa Allah ba, ba zai yi abin da Allah yake so ba, to lallai ya sani Allah mawadaci ne kuma abin godiya ne. In baka gode ba ma akwai masu godiya. A gaba mai yake cewa wa idh qala Luqman.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Kaji ya ce wa idh qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'idhuhu, a aya ta 13. Ka tuna lokacin da Luqmanu ya faɗa ga ɗansa wa huwa ya'idhuhu, alhali shi yana yi wa wannan ɗa wa'azi. Yace ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗan ɗana, kar ka yadda ko da wasa a ce wai kayi shirka da Allah. Dan Allah ka tuno kai da ka haifi ɗa, ka taɓa zaunar da shi ka gaya mai wannan la tushrik billah? Kai kana ganin wannan karamar magana ce ko? Kana ganin a'a wannan ai kai dan uwa ne, ya san kai dan uwa ne, Qur'ani kake bi ka haife shi, to ai ba sai ka ce mai komai ba, kawai shi ba dole yi wannan aiki. Ba haka kake gani ba?
Wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tushrik billah. Yace mai kar ka yadda, hani ne yake mai kai shirka da Allah, saboda me? Inna shirka la zulmun azim. Lallai ita shirka zalunci ne wanda yake mai girma. Domin ba yanda za a yi wanda ya maka hannu daban, wanda kake bautawa da hannun kuma daban, ya zama adalci. Wanda ya maka ido daban, wanda kake bauta da idon kuma daban. Wanda ya maka rai daban, wanda kake bautawa da ran shi kuma daban. Wanda ya maka baki daban, wanda kake bautawa da bakin daban, kuma ya zama adalci. Wanda ya yi maka littafin bauta daban, wanda kuma kake so dole sai ka yi bauta da littafin nan shi kuma daban. Kai kana ganin wannan maganar wasa ce? Inna shirka la zulmun azim. Lallai shirka zalunci ne wanda yake mai girma. Wa wasaina al-insana.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Yace wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahan. Mun yi wasiya, mun yi umarni ga al-insana dan adam, biwalidayhi, ga iyayensa guda biyu, hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahan. A wani wurin ya ce maka husnan, ya ce maka ihsanan. Kan nan ka ji ba a maimaita maka ce to me ake nufi kawai biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan? Eh? Saboda wata gida kai baka yi takadiri ba, baka gane hasabi, baka gane. Saboda haka kai so kake a yi maka gwari gwari kawai in ana so ka gane. Hamalatu ummuhu wahanan ala wahan, wanda mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa rauni bisa rauni. Malam, wata daga lokacin da aka ce gashi tana da juna biyu, ita da ta ƙara jin daɗi sai ranar da aka ce gashi ta rabu da shi. Wannan watannin gaba ɗaya za ta yi cikin rauni, cikin damuwa, cikin rashin kwanciyar hankali, ba za ta ci abin da take so ba, ba za ta sha abin da take so ba. Haka za a yi ta tafiya, allurai iri-iri, magunguna, ita ce zuwa awo, ta sha wannan na gargajiya, ta sha kullum aikin kenan, ta ci abinci ta yi amai, a haka ake tafiya. Rauni kan rauni. Bayan an haife ka ba a huta ba fa, wa fisaluhu fi amain, ga kuma yayanka shekara 2 an haife ka, to wata 9 ana ɗauke da kai a ciki, da aka haife ka maimakon ka tafi ka kama harkarka, sai ka tsaya kuma sai an shayar da kai. Haka kawai ka fashe da kuka a rasa kanka, a ce watakila cikin ne a taba, watakila kan ne, a baka na kai, a baka na ciki, a baka ruwa, a baka mama ka sha, ai har yanzu kana kuka. Kawai za mu fitina, watakila kai kayi bacci ne da rana, da daddare ko ba wanda ya isa yi, ba abin da yake damun ka. Shekara 2 kawai ana tafiya. Wa fisaluhu fi amaini. To wannan nauyin, ai na san da ka auro matarka, ai baka shayar da ita shekara 2 ba, ko ka shayar da ita? Da ka je ka auro ta, ta kuma koma cikin ka ne ta ƙara shekara 2? Ko ta ƙara wata 9? Ashe nauyin ya ɗara ne, ya ɗara wancan. Tun kafin ka zo duniya ake fama da kai. Ita kuma matarka da haƙoranta 34 ka ganta.
Da rana tsaka.
Kai da kanka kake faɗa wai ta yi kyau, wato ka ganta kenan. Ha? Ta riga ta zo duniya, haƙora sun fito mata sun yi komai. To ka ji fa yadda al'amarin yake. Anishkur li, Allah ya ce kai ka gode mu in baka gane ba. An baka labarin abubuwan da aka yi ma tun kafin ka zo duniya, gashi har ka zo duniya, Allah ya ce to gode mun da ni na yi ka. Wali walidayka, haka da iyayenka guda biyu. Ka gode wa mahaifinka, ka gode wa mahaifiyarka. Ilayyal masir, amma Allah ya ce zuwa gare ni makoma take, ai daga can kake da. A da ma an ce kyan tafiya, ai dole ka koma. Ko ka shirya koma ko baka shirya ba, kawai ganin ka zaka yi a can. To shi yasa jama'a, dalilin da yasa muka ɗauki wannan topic, topic ne mai girma ƙwarai da gaske, yana da faɗi. Wanda yake ba kowa ke gane faɗinsa ba, wani kawai ƴaƴa yake irgawa. A ce an yi wa wani haihuwa, a ce wani karuwa aka samu, ya ce eh wallahi shi ne na 17. Kawai An samu na 17. Ce a bari kenan, ka gan shi wallahi in ka gane shi kana ganin shi ka gani na 17 kenan. A'a, wato na 17. Amma daga nan ba a ruwansa da shi, tambaya ma zai dinga yi wayawa da kuwa yana gari a ce eh to ya aka ina gidan nan ina gidan nan wajen sati biyu kenan ba faɗi ba. A ce to ai da yake kullum ka san ba ya dawowa sai kai bacci, da safe kuma sammako yake, ko kuma kai ne kake sammakon kuma sai yayi bacci kake dawowa.
Ɗayan biyu ke.
Saboda haka kai in ba tare a yan aka yi a guri ne ba wata kila ka irga ɗaya biyu ka san 17 ne kaga 16 ba za ka gane to wai waye babu ne lokacin kake tambaya. Ka tashi da asuba ba ruwanka da ka tara su ka koyar da su karatun Qur'ani. Ita kuma uwar dama tun da ka auro ta baka taba koya mata ba ballanta za ta koyar da 'ya'yan. Ka san shi wani gari yake to tun da ya auro ta maganar ma a ce koya mata karatu ba ta taso ba, wanda aka dan koya mata a gida kawai shi kenan. A hata yake cewa an ce ta sauka, an ce kan sai ka ce wanda ta wuri ni, an ce ta sauka, an ce ta sauke. Shi bai taba sani ba. A'a da gaske ne an yi saukar ba a yi ba, Allahu a'lam.
Shi dai an ce.
Wata kuma bai ma san izunta nawa ba. Ana samun kuma wadda wallahi ita take bin mijin biya min amma ba zai biya mata ba.
Haka ne.
Bai iya ba ne, a'a kawai bai gana ba biya ba ne, Allahu a'lam. Ai ta kawai da shi malam. Ce malam baka ƙara min karatun nan bai ce ai ina sani. Ina sana ai. Kana sana ko? Ba zai biya mata karatu ba. Ka gane kana wa 'ya'yanka illa ne. Wata kuma ita ce ba ta so yaran su yi karatu. Za ka haifo 'ya'ya kana tare da ita, ita ba ta so ta ga an matsa wa yaro, a tashe shi daga bacci a sa shi a gaba a ce ai karatu, tana ga me yayi zafi haka. A ce an tashi yaro yana cikin bacci a ce ga mace ce a ƙyale shi ya dan ƙara mai bai fara da kwanciya ba. Haka ake zuwa. Inda bai iya karatu ba za ta ga an yi bai iya ba a hukunta shi ce haba kai baka ƙyale abu da bai cika lafiya ba ka sani ba ka dake shi a nan ka ƙara dukan sa a can. Idan malami ne ta daura gaba da shi, in yaro ya je makaranta ya dawo ransa a bace, ta zo da shi ta dinga tambaya me aka yi maka, in ce da ko malamin naku ne da ke ka, wai me aka yi maka ne? In ya ki wada ta juya kai, wai me aka yi wa wani? Ce wannan malami ba shi da imani. Wataƙila in ɗan saurayi ne ma da ce ko dan ba shi da ƴaƴa ne bai haifa ba, bai san ciwon haihuwa ba, bai san wahala ba, bai san kaza ba.
Na'am.
Saboda me? Ita ba ta san menene ake nufi da wannan yaro ba, ba ta san inda ake tinkara ba. Shi yasa jama'a wani lokacin idan kana so ka yi tarbiyya ka tsirar da ɗan kirki sai ka rufe ido, sai ran mutane da yawa ya ɓaci. Ba cikin ruwan sanyi ake samu ba. Duk wanda ka gan shi kai ba a iyakan mambarin nan ya tsaya zo yana faɗakarwa ba, ka tambayi ya aka yi aka same shi, wani irin ɓacin rai aka ratsa kafin ya zama yadda ya zama. Ran mutum nawa ne ya ɓaci? Tun daga na mahaifin da na mahaifiyar da na kawu da na babba da na yan unguwa da na yayye da na abokai, kai ka san ran mutum nawa ne ya ɓaci aka same shi? An gaya ma kawai kwanciya aka tashi daga bacci kawai aka gan shi ya zama haka, aka ce oh ikon Allah, ka san da masu a dangin su yan bai a ce wallahi haka ubansa yake. A ce wai ina ya karatu ne, a ce tambaya ma kake yi, ce kawai ne tashi daga bacci ran Laraba ne ko ran Alhamis ne
Kawai aka sha fara.
Kan aka ji ya fara zuba, a ce kai amma da akwai dan baiwa.
Wane mutum?
Malam ya kice shi aka yi, ana so ba a so aka danna shi a makaranta. Wani ya dawo a mai da shi bai iya ba a zani, ya zauna da yunwa, ya zauna ba sutura, ya zauna ba lafiya, kaza haka aka dinga fama da daɗi babu daɗi. Kai wani abun ma an yi mai, an san wani abun ma ba daɗi ba ne ba, bai kamata a mai ba, amma haka za a kawo da kai saboda kar a buɗe mai ƙofar da zai lalace. Ai ba ko da yaushe ba ne dama malamin zai yi daidai. Kaka zo kai malami yana koyar da ɗanka ya samu tuntuɓe, kana ta jaddada gurin, kana so dole sai an gane laifin malamin. To wai dama an gaya ma mala'ika ka kai ne ba zai kuskure ba? Eh? Kai so kake kullun yayi daidai. Shekara 10 yana maka daidai, amma an samu kuskure da ya kake kaza ba aka yi wa yaron nan, kaza ba aka yi mai, kana.
Ta maimaitawa. To wai dama kai kafin lokacin da Allah kai ka san kuskure nawa kai wa malamin ya kawo da kai. Sai sa jama'a, maganar tarbiyya ba maganar wasa bace ba. Sai ka kau da kai, sai ka cije, sai ka danne, wani lokacin sai ka yi kamar ba ka san ɗan. Da yawan mu mun san yadda iyayenmu suka dinga fama. Ka so wallahi kana so mahaifin naka ya ji tausayin naka ba yana kau da kai kamar bai ganka ba. An maka abin da ka cancanta a ji tausayin naka, ka yi kalar tausayin ma kamar bai ganka ba. Ka zo kana so ka faɗi laifin ma ko a jikinsa yana sarasarai, ce baba kaza aka mai, ce to ba za a maka ba, ta shi gaban waje ya kore ka. Saboda me? Akwai targetin din da ake a gaba, akwai abin da ake so ka zama. Amma daga ka zo ka zauna ana nannagawa, ka zama lagwani, an kashe ma shi, ka koma lagwani kenan, ai ba abin da za ka yi. Kai baka ga lagwani ba, sai dai kawai ya zauna ya zira ya kawai wuta na ta ce su kawai a ce lagwani ya kare, a ƙara sa wani lagwanin, a tsoma shi aka nazar kuma a kunna mai wuta, ya ƙi yin komai, kawai wuta sai sun tsarki, a ce a ƙaro lagwanin nan a ƙara To wallahi lagwani za ka koma, kai ne lagwani.
har ya ƙare.
Shi yasa abin ba na wasa bane kwata-kwata. Ka haifi ɗa, eh, to ka sa a ranka cewa wannan ɗa za ka yi iyayen ka kai. Wai kai ‘ya'ya nawa ka sani ana cikin musu gata aka mutu, yau ka ga me suka koma? Mutum ya haifi ɗa malam kamar ɗan kamar ya yi kwai.
Wallahi Allah. Kamar ya
kai ya fashe daga ya tare da kai, an raina ɗana, an sa mai ido, ya raba shi da ɗayayye, ya raba shi da ƙanne, ya raba shi da kowa. Makarantu sai ya goma, ya cire shi daga nan ya mai da shi can, can ma ya ce an mai kaza, ya ƙara cire shi ya mai da shi can.
Kamar ya sa aljihu.
Can ma an mai kaza, ya ƙara cire shi ya mai da shi can. Ya kawo ɗan sai jaddadawa yake karfa a dinga mai kaza. Wannan ɗa da kuke gani, malam, har ka ya ɓaci ma kamar ka kore shi da ɗanka, ce kai wai kai gidan ka ɗauki ɗanka gaban guri. Amma a haka za ka danne. Yana can duk abin da yaro ya zo ce amma da za a ce kai malaman na akwai azzalimi, a ce wani yaro ne mace, to ai yaro baya ƙarya. Wai ka ji yaro baya ƙarya, kai da ka haife shi ba kake ƙarya ba da shi. Tsakaninka da Allah ƙarya nawa kai wanda kana sani? To ka ji abin da Annabi Luqman ke faɗa wa ɗansa fa: La tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Tun da ya tawo wasar lisani bi walidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Amma malam, saboda tsabar girman Allah a wurin dan adam, tazarar da take tsakanin khaliq da al-makhluq, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce wa in jahada
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Ka ji abin da Annabi Sulaiman yake faɗa a wannan wuri, a Annabi Luqman yake faɗa a wannan wuri, yana yi wa wannan yaro nasiha tun daga inda ya taho wannan: la tushrik billah inna shirka la zulmun azim wa wasana al-insana bi walidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Wannan fa yana cikin nasiha da ɗan yake wa uban, wato uban yake wa ɗan, yace wa in jahadaka, idan suka matsa ma, suka takura ma, ala an tushrika bi, bisa kai shirka da ni, ma laysa laka bihi ilmun, akan abin da baka da ilimin sa, fala tuti'huma. Anan ne kawai Allah ya sa ala Allah ya ce karka bi su. Babu inda yadda zaka gane wato girman shirka, ba inda aka ce karkai wa mahaifi da'a, karkai wa mahaifiya da'a kai tsaye, ba kwane-kwane, ba kaza, ba wata kinaya, kawai kana ce karka bi su kamar nan wurin. Fala tuti'huma biyun nan da Allah ya ce biwalidayhi, nan ma ya kawo damiri tasniya huma, karka bi su kawai. Wannan saƙon Allah ne fa, uba ne kuma yake gaya wa ɗa. Ina da son zuciya a zuciyar uban zai faɗa, ai da shi ake maganar in ya ka son zuciya a bijire mai yana ciki.
Amma wa sahibu ma fi dunya ma'rufa, sannan ka aboce su a wannan duniya kyakkyawar abota. Kar kuma ya zama cewar a'a, kai tunda mahaifinka ba addinin ka ɗaya da shi ba, ba aƙidar ka ɗaya da shi ba, saboda haka ka gama ganin mutumin banza. In ka zo a tsaye-tsaye kana nuna mai yatsa kamar za ka tsinke shi da mari, kana wai kai ba mai za ka ke haka ne, an gaya ma kaza ba haka ba ne, an gaya ma ba ka ji, to so kake sai an yi kaza, to ba za a yi ba. Malam, akwai waɗanda wai wani addini aka koya musu suka kware har ya kai idan iyayensu suka mutu ba sa musu sallah. Ubansa na sallah, yana azumi, shi ma yana sallah, yana azumi. Bambancin fahimta, mahaifinsa zai mutu, a zo a taru musulmi a yi wato a yi alwala a tare kabara za a mai sallah, shi ya koma gefe, wato a gama a je abin da arne shi ba zai ba. Mahaifinsa ba kuma zai ci gado. Amma wai har tsakanin shi da mahaifin ya kai haka. Suna nan da yawa, ya faru a gurare da dama. Ba zai wa uban sallah ba saboda kawai shi ina yana da bambancin aƙida da shi. Allah ce wa sahibu ma fi duniya ma'rufa. Wani kuma zaka ga tsakanin shi da uban babu daɗi, babu daɗaɗa. Ai kaza, ba zai mai riga ba, ba zai ba shi kuɗin magani, ba zai kai shi asibiti ba, ba zai mai kaza ba, magana kuma duk yana da abin da zai yi amma ba zai ba. Allah ya ce wattabi' sabila man anaba ilai, ka bi tafarki, ka bi hanyar wanda ya maida al'amarinsa zuwa gare ni. Thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sannan zuwa gare ni makomar ku take, kuma zan ba ku labari ga duk abin da kuka yi. Jama'a, a inda gizo ke sakar, wasu da yawa daga cikin ƴaƴaye ba su ma san wannan ayoyin ba. Kai baka koya mai ayoyin ba, baka kai shi inda za a koya mai ba, baka damu da ya iya ba har sai lokacin da ya isa amfani tukunna. Tun yana yaro shi bai taɓa jin ayar nan. A zaune da shi a ce sai da ya samu kuɗi, lokacin kake so ya baka kuɗin, sannan lokacin za a fara mai wa'azi. Shi kuma an ce wai ice tun yana ɗanye ake lankwasa shi. In ba haka ba wallahi ya ƙi lankwasuwa har ka karye ko ka targaɗe, ko kuma shi icen ya karye. Na malama.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
Ya ce ya bunayya innaha in taku mithqalu habatin, ya kai dan dana, wannan duka yana mai nasiha ne. Allah ne ya sa shi ya faɗa kuma yake faɗa. Innaha in taku mithqalu habatin min khardalin, in ya kasance daidai da ƙwayar komayya ne, ƙwayar zarra, fata kun fi sakaratin, ta kasance a cikin wato wani dutse, wani aikin alkhairi ne kai ya zama a cikin dutse yake, aw fi samawati ko a cikin sammai, aw fil ardi ko a ƙasa, ya ci bi Allah, Allah zai zo da shi. Wato ɗan ya daina ji a ransa cewar akwai inda zai je ya ɓuya yi wani abin da Allah bai sani ba. Dalilin da yasa yake mai wannan nasiha kenan. Inna Allah latifun khabir, lalle Allah latifun mai tausayi ne. Kar ma ya ce kai wani abu ka riƙa ganin kamar an matsa maka, Allah yana tausayin ka, a haka ya tsara iya abin da ya san zaka iya ne. Khabiru kuma mai ba da labari ne, yana da ilimin ba da labari, ba yadda za a yi in kayi bai gaya ma ba, ba yadda za a yi kuma in baka yi ba ma bai gaya maka ba. Yace ya bunayya aqimi salata.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك لمن عزم الأمور.
Kaji ya ce ya bunayya, ya kai dan dana, aqimi salata, ka tsai da sallah. Jama'a, dan Allah sau nawa ka taba kira ɗanka ka tasa shi a gaba sai yayi sallah? Kwana da kwanaki bai sallah ba, kai baka ma sani ba. Ko kuma kana ganin shi bai da abokai sai arna.
Akwai wanda na sani ɗan gidan babban malami ne a wata ƙasa. Malamin ya tara jama'a, ya ɗaura su akan hanya, ya yi da'awa shekara da shekaru, wallahi ya mutu ɗan ya bar musulunci. Ya fita daga musuluncin gaba ɗaya, ba maganar ake wai ya canja aƙida kaza canja aƙida, ya bar musuluncin duka kawai, ya koma kirista, ya koma fasto ba da coci. Ni na san shi, na san gidan. Me ke kawo irin wannan? Wannan wato tsarin da kaga an ɗauka, mutum ya ta tashin ɗansa daga bacci lokacin asuba, ya tafi da shi masallaci, ya zo da shi lokacin azahar, tun yaron na wasa a masallaci har ya fara sallah, ba karamar hikima bace ba. Amma kai ka tashi ai yara ne suna bacci, ka fita kai kadai zaro zaro ka tafi masallaci, ka dawo zaro zaro ka sake kwanciya. Yaro yana da a ban shi sai 8. Eh, sannan lokacin za ta. Shi yasa yaron bai ma san ana sallar asuba ba, sallar safe kawai ke cewa. Sai sallar safiya. Eh? Bai ma san asuba ke da sallar safiya. Gai sallah a sallar safiya. Jama'a, wannan fa yana daga cikin da wato abin da yake mana illa a tamu. Yanzu aka ga mutum yana zuwa masallaci wajen tafsiri ko wajen wa'azi bai damu da ya zo da ɗansa ba. Shi yasa wato akwai wani abokina da aka taba zo aka yi ta zuga wata yarinya, aka ce wallahi ai babanta mai imani ne, yar masu imani ce, saboda haka yana da kyau ka je ka aure ta. Ce haka ne, ya dama ya ce an sami yarinya zai aure. Ya je kawai take ce mai wallahi mu ma babanmu irin addinin ku yake yi. Saboda ita bata ma san da ita a ciki ba. Wataƙila shi uban bai taba zama a gida ya mata wa'azi ba, ba taba dora ta a hanya ba, ba a sa ta a makarantar mabiya Qur'ani ba. Ana nana ta yar masu imani, yar masu imani ce. Shi kuma ya je yana ta buɗe baki yana dariya, ya samu yar mai imani, tana cewa wai kaza ka ce kai ba Qur'ani kada kai ce irin addinin su baban mu kenan. Kuma haka kuke? Eh? Ya ce a haka aka yi. Shi baban ku shi ma irin mu ne, ya ce eh. A to shi kenan ba komai, zan dawo. Eh, zan dawo. Tun da ya sa hularsa, ya sa ya zara takalmin shi, ya juya ƙeyarsa yana ko ƙeyarsa ba ƙara gani ba. A to malam, wa zai je ya auro yar bidiya? Yar bidiya fa. Tana cewa wai babansu shi irin addini, ita ba ta ma san da ita ba a ciki kwata-kwata. Wani kuma za ka ga 'ya'yan maza ma baya kai su makarantun masu Ƙur'ani. Ga makarantar masu Ƙur'ani, watakila shi a nan ya yi imani, a nan ya tashi, ana fassara, ana karatu, ana kaza, amma haifa ya suna can wani guri. Saboda nan ya yi lokal, kuma yana zuwa lokal ɗin ba. Amma shi ya samu ci gaba. A wani shi baya zuwa, baya yi, baya kaza, amma daga an yi magana har yanzu da imani. In aka yi magana kuma ce yan uwa ba su da tsari, yan uwa ba su da kaza, makarantu shi ya ƙi ya kawo tsarin a tara jama'a a yi mitin, ya za a samu mafita. Kuma shi jama'a, duk wata wayewar duniya da ka gani, in ba ka da damar da za ka gina makaranta a zuwa taron kaza, ba sai an yi katon gini an zungura shi ana gashi can duk can su suka gina ce, amma an kashe kuɗi. Wallahi a ɗakin langa-langa sai a koya maka tuƙin jirgin sama. Ɗakin langa-langa kai a cikin buhu sai a buga buhu a zagaye a koya ma operation a ciki.
Gaskiya ne. Ga dakta nan.
Da buhu aka kewaye. Sai a koya maka kere-kere a filin nan ba tare da an rufe da komai ba. To me yasa kullum ka kake tunanin dole sai an yi gini, ba kuɗin gini, ba kuɗin siyan fili, ba kuɗin kaza, ba kuɗin kaza? Ba lallai sai da wannan ba. Abin me yake buƙata kawai tsari. A samar da tsari yadda kake kai abin duk bai kai nan ba. Sai kiga kun taru, kai kana kuka da abu, kai kana kuka da abu, kai kana kuka, ko wajen goma duk abin yana damun ku, abin da kuma mutum biyar za su iya samarwa. Amma ku goma yana damun ku, shekara 10 duk yana damun ku. Me yasa ba za ku yi tunanin ya future ɗinku za ta kasance ba? To shi yasa jama'a abin ba na wasa ba ne ba. An ce present causes future.
Abin da kake yanzu ba shi zai haifar da gaba. Kuma future ita ce causes present. Me kake so ka zama a gaba shi yake mai da kai yadda kake a yanzu. Da yawa abin da muke yi yanzu abin da muka yi a baya ne muke yin sa a yanzu, sakamakon shi ne. Da yawa kuma abin da muke so mu zama a gaba shi yasa muke yin wani abin a yanzu. To me yasa kai ba za ka yi wannan tunanin ba? Babu kaza, babu kaza. Sau nawa ka taɓa ba da shawara? Sau nawa ka taɓa tunanin bari ka zo ka asasa kai? Wallahi wani abun ba kai kaɗai za ka magance shi, amma shekara 10 yana ta damun ka, an ƙi ai kaza, an ƙi ai kaza, kuma kai kaɗai za ka iya. To shi yasa abin dole sai muna dubawa. Duk inda ka ga makaranta tana burge ka, tana baka sha'awa, an ɗebi yara an je an kai, sun haddace Qur'ani, sun yi kaza, makarantar nan fa ba ita ce kawai aka waye gari aka ga ta gina kanta ba. Da aka gina ta kuma ba ƙyale ta aka yi, ita makarantar ta koyar ba, malamai aka kawo. Yanzu idan aka ce Bila an mai da ita makaranta, an fasa mulkin kowa ya fita, ta koma makaranta amma ba malami saboda kyanta, akwai ranar da karatun zai yi? A ce ai tsaba kyan gurin nan kai, amma makarantar nan ta haɗu, wallahi nan da ya ko ba malami ai za a yi karatu. Amma inda malami fa, mu tuno shekarun da inda ake haddace Qur'ani a cikin ɗakin kara a ƙarƙashin bishiya. Kawai mutum zai zo ya zauna a daji ya yi ɗakin kara ya koma ƙarƙashin bishiya, a gurin zai haddace Qur'ani. Wani kuma an ɗauke shi wannan ƙasa, an yi kaza, an yi kaza, wallahi da bai haddace ba. An biya kuɗin, an kai shi nan, an kashe kuɗin, an zaunar da shi, an ɗauko malami gida. Ka san akwai wani wanda wai shi ba zai kai ɗan makaranta ba, sai dai ɗauko malamin ya kashi gida. Malamin ya shigo, eh, wane ne ya zo? Malamin su wane ne. To ashe yau ma suna karatu, eh, to gashi kuma sun fara kallon wani program, da Allah idan tsaya su karasa. Malami yana zaune an kunna musu TV. Sai dai a leko a gashi ga malam can, ai ba a gama ba, saura minti da saura minti kaza. A gama kallon TV, malamin ya zo ya zauna yana tsawa ana labarin fim din. Ana aika da ita kuma wata tana leƙe ta hundu a ce to shi kuma malamin nan. Da abin da ya musu suna zaune ana wasa, zan sha ruwa. Je ka sha, ya je ya dawo, zan sha ruwa. Kara koma, zan sha ruwa. A'a, ya ce kai ba za ka je wata lekar ce haba kai ko malam yaron nan haka yake da yawan ciki shi ka ƙyale shi tashi je sha ruwa. Eh? Ya zo yana wasa baya saboda ya san kana mai tsara ta leko ta magana. Shi yasa duk abin da kace ya duniya ba zai ba. Sai dai kawai in ka ce in ka mai tsawa ya kalla hanya tana nan. In ka ce ayi kaza kada ke zo samu uban da ce ni ban gane wannan abu ba. Wannan malamin tun da ya zo gidan nan ya tsane abu, ya tsane shi. Wai ka tsane. Ce ya tsani yaron nan duk motsinsa duka, duk motsinsa duka. In kai baka son shi ni ina son shi. Ka zo ka ɗauke shi har gida zai kashe min ɗa. Kai malam akwai wanda na sani shi ne ya ɗauko malamin ya kawo gida wai ya koyar da yayansa a gida. Wallahi malam sai ya fita kawai matar ya fita ya tafi ta sa musu kiɗa ta ce yaran malamin na zaune su tashi su rawa ta ga wanda ya fi iya rawa. A gaban malamin yana zaune mahaddacin Qur'ani. Da sa kiɗa ta ce yaran ku tashi ku yi rawa in ga wanda ya fi iya rawa. Suna yi ana tafa musu ana malam ɗan tsaya su gama ɗan tsaya. Shi yasa ba ku san illolin da ke cikin gidan ba, abin da ake yi kana nan ba shi ake yi ba ka nan ba. Shekara da shekaru ta kake ni na ga wani har yanzu bai hada ba. Ka san shi kuma wani in ba buɗe makaranta kai ka ce za a haddace Qur'ani a shekara ɗaya wato shi ba zai taransa ba. So yake di yawan Qur'ani daga bakara zuwa hannasi. Kai ana ramman nan da kaga yana jan baki ka san shekara sana bai haddace Qur'ani ba. Ya je gabar, ya je yamma, ya je kudu, ya je arewa, shekara nawa baya bacci da asuba. Ya tashi ya je nan, ya je nan, ya yi ina ne ta zube ya taro can.
Duka a gama, wai shi so yake sai an buɗe makaranta ce wallahi a shekara ɗaya ake haddace Qur'ani. Ya ga yadda masa yana ya ce ai yaron kana da wasira a wata 8 zuwa ce kaji har wata 8. Shi yasa in dai irin wannan ce ko nawa ne zai biya yaron ya haddace Qur'ani a shekara ɗaya. Shi yasa tunda an samu gara za a wanke gara, in aka wanke shi aka wanke shi. A haba malam, a yadda ka ji mata ƴan mata suna samun gara 1 gara 2 ɗin nan ko gara 3 a waya ana rubutawa ga ATM ga kaza, to wallahi haka ka koma. In dai kana neman wai inda ɗanka zai hada da Qur'ani a shekara ɗaya, to gara 1 kenan. In aka wanki gara aka wanki gara aka wanki gara, sai a samu wani certificate, sai a buga lamination a ce ɗan ya haddace Qur'ani. To ai ya ce ɗan ya haddace ne dan ya san kai baka iya ba. Ka taba ganin inda aka ce ai yaro da haddace Qur'ani a shekara ɗaya an kira mu gurin? Aka ce mu zo ga yaro ya haddace Qur'ani a shekara ɗaya. Ko wani wanda yake da alaka da mu aka buga certificate aka bashi. Aka ce gashi ya haddace Qur'ani a shekara ɗaya. Kai kuma ka tafi hannu na kace kana kai wallahi makarantar nan ana karatu. Ce a gaba na yaron nan ya dinga karatu ya har ya fara ya gama ko sun dai bai ba. Amma sai ake a gaba na yaron nan ya dinga karatu ya dinga karatu ya har sai da ne kuka. Ko su ne bai ba. Ina ga wanda yake zaman tilawa ya izu 30 ya zauna ya sauka, kai kana ina? Tun daga bakar har nasi har da mai izu 80 in ya zauna ya izu 60 ya karo a ya juyo ya 20. Kai ka ya zauna su ne dai kana wai har kuka kai a ya dinga karatu. To ka zama karatu kenan. To wani ya fi so a samu Qur'anin a bulus, in dai ba bulus aka yi ba to shi ba zai ba. Wani kuma malam sai ya sa a makarantun da suke da tsari an ɗauko yaron ya fara karatu ya haddar izu kaza, wallahi zo ya matsa sai ya raba yaron da gurin. Yaron na so, malaman na so, ce shi kawai cire shi zai yi wa yaron asara ya cire. Sai daga baya ya zo ya ga wani yaron yana yi ya riƙa cewa to ai mu dama mu zalunta mu aka yi, mun kare aka ki koya musu, aka ware yaron wani aka koya musu, ga sanan su sun iya. Wannan shine abubuwan da yake faruwa jama'a. Wannan nauyin yaro ya je inda zai yi karatu kana cire shi, kai kana ganin Allah ba zai tambaye ka ba ne ba. In son zuciya ne yasa ka cire shi a inda ake koya mai addini, kana ganin za ku kwashe da Allah lafiya? Ya kamata jama'a hankalinmu ya dawo jikinmu. Kar ka ga cewa saboda ka haifi ɗa an sallama maka shi ne sai yadda kai da shi a duniya kawai, babu tambaya tsakaninka da Allah. Ko kai ka ba da amana ai kana bibiya kana tambaya. Shagon ka buɗe ka ɗauki wani a kai ka ɗora shi saboda shagon ka ne, ba ka zo a yi lissafi. Ka ware lokacin lissafi a yi lissafi a gani an yi asa shi ke da shi Allah da ya baka ba rana da zai tambaye ka. Sannan akwai hukunce-hukunce da yawa. Wani ya haifi ya mace to ya sallama ta kenan ta je ita da uwar, uwar ba karatu, kaga ita ma ba za ta yi ba kenan. Tunda shi ba zai koyar ba. Wata tana ta yawon talla, wata ba tallan ma tana zaune. Wata kuma tana ƙofar gida ta iya soya awara, ta iya soya kosai, ta iya gyada amaro, ta iya gaza, ta iya marau, ta iya turus, ta iya zoɓo rodo, ta iya kunun, duka gaba ɗaya. Kuma gidan baba ba yadda za a yi ba ne wani. Akan samu wasu wanda suke cikin yanayi da watakila sai an yi wannan. Amma su ba yadda za a yi ba ne ba, a'a, wata kuɗin aure take tarawa, wata kuma an matsa ta zama 'yan duniya ne kawai. So ake ta koyi gwanar da rashin kunya da tsugudidi da tsegumi da komai da fitsara ta fitsare gaba ɗaya. Shi ke nan ka ganta kaza kaza kaza, a zo kuma a ce ai za a baka ita, ka san haka ake yi. Sai an gama fitsara da ita kawai sai zai zo ce wallahi ya baka ita. Kai juyin duniya a ce kai kaka mana haka, mu muka haife ka da uwarka da ubanta da kakanku da wane ne tushen su ɗaya, yanzu ya zo ya ce zan haɗa yata da ƴar wance, ce wallahi ba kai sai an daura. Ce kai yayi auren ka saura sati 3. A tsaya a yi kaza ba ta wannan ake ba, in dai mun isa da kai kawai a daura. Ka zo ita ko bata sai inda aka fito ballantana inda za a je. Tun ga hira ma malam ranka sai ɓaci yake. Ka zo kawai magana duk abin da ya zo bakin ta kamar ana kwaɗa ma guduma. Kwam kwam kawai magana kake ji iri iri. A'a, ka rasa kan wannan abu ya aka yi haka ne ne.
A ce a ai ba komai, zumunci ne, a inda wannan ne da kake gaya ta ce in ka aure ta, in ka je gida sai ta gyara. Eh, wai yarinta ce. Akwai hukunce hukunce a addinin Musulunci wanda ya shafi mata. Ta sanya ake yi idan saki ya faru, ya ake idda? Ta sanya ake idan ana jinin al'ada? Idan mutuwa ta zo ta faru, ta sanya ake? Ta sanya ake zamantakewar aure? Duka wannan baka damu da ta sani ko kar ta sani ba. Kawai in dai ta ɗanyi kala shi kenan ko? Eh, daga mutum wai ya zo neman iri, sai ka ce wani masara ko riɗi.
Fara komai ya ce.
Eh, ya ce ai fara ce, fara komai ya ce ko? Shi yasa farin ma yanzu hada da coge. Wallahi ka ganta malam duka gidan baƙaƙe, ga ta fara, ka rasa yadda aka yi. Ce to wannan kakanni ta yau ne ko kuma ya aka yi? Sai can kawai malam ka ga wani lokacin ta ɗan yi baki, idan ashe man ne yake karewa. Idan man ta ya kare kawai sai ka tana ɗan yin duhu. A'a. Ce wai ke ce kuwa? Ce wallahi ni ce. A ce to bayan kwana biyu kawai can sai ka tana ƙara haske. A'a. Ka rasa wannan da kiɗa take ko tsabar baiwa ce. Ka rasa yadda aka yi. Ita bata ma sani ba. Gashi akwai na coge, wani abu wai shi a cuci maza. Kai daga jin wai a cuci su mazan. La ilaha illallah. A zo a yi wani gashi gashi a sa Brazil, wani gashi baturiya ya ɗan leƙo waje, kai kuma sai a ɗaya yawo kake wallahi tana da gashi. Eh. Shi kenan a zo a ƙara wani gashin ido, a zo a yi kaza, a ɗan sa wani a jashi saman hanci. Kai kuma dama fari kake so, an samu mai ya ɗan kodar, an yi kaza, an yi kaza. Ana ta yin ga iri iri. Halittar yanzu, hatta halittar akwai yadda ake a caccanja ta.
Ƙwarai mako.
Komai akwai fake.
Ƙwarai.
Ka sa ƙirjin fake, bayan fake, komai fake, kalar ta fake, kaza kaza. Sai ka auro ta, ka zo ka kawo gida, bayan shekara ɗaya kai ta shakka wai canji aka yi maka ne ko kuma dai ita ce. Ce wannan anya kuwa ba kakarta aka kawo ba? Ba kusan ya ba aka yi kuwa? Ka rasa yadda aka yi. Kai da kanka in tana bacci kana kare mata kallo kana mamaki, wai ita ce ta koma haka? An riga an caka maka, wallahi ba yadda za ka yi. A an caka ma. Eh, kuma ban ce ka ƙi yadda ba. Ko an caka ma ka yi haƙuri. Da ba ai kai ka janyo aka caka ma. Kana ta bara ko bai ya ce bara, ita kuma ta kato ita baka ce, ya kake so a yi da ita? Tana son ka shekara da shekaru a unguwa ko ya ƙi kula ta. Ce a wannan ba ce kan wasu da ce kai Allah ba ce. Sai dai fara ta ga to tunda dai haka ake bari ta ma ta tafi shago. Ta je mai shago ya haɗo mu wanne ne sati 2 yake abin nan. Sati 2, sati 3, akwai na allura, akwai na ƙwaya da ake sha, akwai na kaza kaza kaza. Kai alamomin ma da ake gane mai bleaching din da su ma su da kansu alamomin akwai maganin su. Wani stretch mark ne, wani kaza kaza, duka su ma sai aka yi abin da za a magance komai ya koma raɗau raɗau kamar na gaske.
Sosai.
Eh, duka buge ne alaji. Wasu kuma malam ka ga wai ba ma mace ba, har namiji wai shi ma bleaching yake yi. Ka ga namiji malam ya ji mai, ya ji mai. Ya koɗe, ya ji mai malam. Kana ganin shi sai wani sheki yake yi. Ka ce wannan ba a ce eh wallahi ai shi ne. Ce dan liti ne, eh a'a. Dan liti makarin ce wallahi shi ne, a ce to. A ce ni ko wallahi da ba haka na san shi ba, ce a'a ai da ba haka yake, kawai wahala ce da ta dan kodar da shi yanzu kuma. Eh, ya dan faifaye. Ya dan murmure. Ashe na kawai mai ya samu shi ma yake yi. To duka waɗannan abubuwan jama'a yana cikin abin da yake haifar da matsala. To wata yadda ake zama auren ma bata sani ba. A me ake wa miji biyayya bata sani ba. Ita kawai an zo an kawo ta, gashi wata an mata yan nasiha kafin a kawo ta. A ce ke ce eh, A ce to sai kin shiga hankalinki. Eh, sai kin yi wayo, kar ki je ki zama wawuya. Namiji ba a mai haka.
Namiji ba dan goyo bane.
Ce namiji ba dan goyo bane, namiji dan kunama ne. Duk wanda ya ɗauka sai ya yarfar kenan. Ai wa riƙe dan kunama ko? Ce mata miji goma ba uba goma bane, wai ta fitowa kenan, ta yi aure ɗaya, ta yi biyu, ta yi uku, duka miji goma ba uba goma bane. Shi yasa wata kana ganin dan mara da ta yi dama ita ba ma da shirin zama ta zo ba kawai. Ta zo ne kawai ta yi waje. Shi yasa duk juyin da kai ba za a koma daidai ba. Wani shi kuma miji shi ma an zugo shi cewa ai mata ba su da hankali. Ce mata in kai musu sauƙi ai ɗanɗana musu ake yi. Ka ga malam da ana soyayya lafiya kalau, ranar da aka koma aka ɗaura aure kamar an canzo shi. Ya shigo sai huci yake daka tsawa can ya ban da wancan ya yi kaza, wai an gaya mai, wai da bai sani bane shi yasa ake dariya. Amma yanzu an gaya mai saboda haka kawai faɗa aka. Can sai ka ji wani ya gaya mai ya ce kai ta ba kaza ta ba. To me kai ya ce amma kai ban ma san kai banza bane, daga ba zan ƙara kula ka wallahi. Ce mai yake a ce ai dukan tsiya za ka yi mata. Ce dukan tsiya. Ya ce a wani a da mata a ce kai banza ne da Allah, dukan sa ake yi. Shi ke nan malam kawai tun daga can ya tuno irin kullun da zai mata da irin naushi. A abu ɗaya kawai sai ka ci gab kawai sai a ce ya zama mata da haƙori.
Haƙori da sauƙi yayi ma wani ciki yake zuba.
Wani ya zubar da ciki, ya zubar da haƙori, ya mata dukan tsiya, ya yi mai duk da haka kuma yana so ne in ta ya a dawo mai ita, tun da dai dukan masu aiki. Tun da ba su da hankali a dawo da ita kawai.
Duka.
To shi yasa duka wannan abin hatta zamantakewar aure yana da buƙatar a ce akwai hanyoyi na musamman da ake wa mutane courses. Yadda ake aure, za a zauna, za a zauna lafiya, za a yi kaza, za a yi kaza. Ita kuma wata fitinar tsiya kishiya ce ba ta so.
Ƙwarai kuwa.
Fitinar tsiya mala.
Inda aka fara rigima kenan.
Suna ji fa da Allah ya tashi sai da ya fara da masna, ya ce wa thulatha wa ruba'a, sai da aka tafi na hudun ne ba aka ce fa in Allah ta hadilu fawahidata. Wata kuma malam ba ma wai kishiyar aka karo mata ba, ita ce fa za ta je ta samu kishiyar, amma wai in ta je sai kishiyar ta yi waje.
Kai ta shiga da bala'i.
Wannan wani irin bala'i ne? Ba ita aka karo ba, ita ce za a ƙara, amma wai in ta je ita ba za ta zauna da ta cikin ba sai ta ciki ta yi waje. Tun daga waje ake zuga ta ana to an ce gidan kishiya za a kai ki, a ce to haka al'amarin yake, mu kin san dangin mu, kin ga wancan da ta je ita ma sai da kishiyarta ta yi waje, da wancan da ta je ita ma sai da ta artar da kishiyarta, wancan da ta je, saboda haka akwai wani dan malami da yake dan nan baya zan kai ki a gaya miki yadda ake yi, ga wannan ki kaza, ga wannan ki kaza. Shi yasa idan ka ɗauko ta ka shigo da ita duk yadda ka zo ka haɗa kan gidan ba zai haɗu ba. Kullum tana da masu zuga ta. In abu ne ko abinci aka ce ku dinga ci tare sai ta buga wa da ce wai abinci ya ce ku dinga ci tare, a ce kul kan ki yadda da kishiyar za ki ci abinci, to mu ba malala to ne, mu ba lalace haka ba. Shi da ma wannan haka ma yake ce ku ci abinci da kishiya ce eh. To daga nan malamin juyin duniya ba za ta yi ba. Ai an ce a yi kaza, ba da tana kana shigo a ganta tana wa ɗan kishiya wanka. Tun daga tsakar gida aka warga mata wata harara da kanta za ta saki yaron. Ana wa kishiya haka, ɗan kishiya fa take wankewa. Balantana shi yasa a haɗa faɗa da uwar, a haɗa faɗa da 'ya'yan kai, wani har uban ta riƙa ƙoƙarin sai ta raba shi da 'ya'yan wanci, wanda ya sha faruwa. Saboda ita kwata-kwata ba ta san Allah ba, ba a gaya mata Allah ba, a gaya mata tsarin annabi ba, ba a gaya mata ya ake rayuwar aure ba, kawai gani take wannan rayuwar auren ita kaɗai ce rayuwar ta duniya da lahira. Ta manta Allah, ta manta da wani, ta manta da aljanna. Idan ta ya rufe kawai da me za ta tsira. Ta tisa yaro a gaba har sai ubansa ya tsane shi. Kuma wallahi wata da fitinar tsiya zuwa take ma ta samu marayu ma ba ta samu uwar ba, amma marayun nan wallahi ɗai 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 sai sun fita sun bar gidan nan.
Hakika kishin uwar ya zo kansu.
Wasu kuma suna gidan tsakaninsu da uwansu ya zama kamar annabi da kafiri. Wannan fa rayuwar ita ke yi. Kai yara nawa ka sani wanda gidajen iyayensu suka gagare su sanadiyar babu wasu a gidan, ko ta bar duniya ko auren ya rabu, yaro tun ana murginawa har ya kasa zaman gidan.
Ya zo ya bar gidan sai dai ya koma wani guri. Nawa suka dinga kwana a bakin layi?
La adadi.
Nawa ne suka tattara kayansu suka tafi makaranta ba shiri? Nawa ne ba su da kwanan abinci a gidan ubansu? Aka wayi gari ya zo ya yi kuɗi, shi zai riƙe uban, shi zai riƙe ta. Duk 'ya'yan da aka sa a gaba ake ta tattalin su su ɓalɓalce, shi ma sai dai ya riƙe su. Nawa aka yi? Nawa kai ka gani da idonka? In kai baka gani ba, ni na gani.
Shi ma ya gani.
Suna nan babu adadi.
Sosai ma.
Kullum yaro ba za ta kawo ƙarar ɗanta ba sai ƙarar ɗan tukunna. In ka ji an kawo ƙarar ɗan ma, to ba wani ƙara ba ne na a zo a gani. Shi wancan a ce ya yi kaza, ya yi kaza, ya in ka ji ta kawo ƙarar ɗanta, zai dai a ce wallahi wani ya ƙi cin abinci, na zuba mai abinci ya ƙi ci. Ko ya kawo ƙararsa ne ya ƙi mai ya ƙi cin abinci. A'a.
Mu banza da
Tun ana cikin haka ana juyawa, ana juyawa, ana juyawa. Wani kaga bata zo ma ta tarar da uwar ba, ta mai da ɗan abokin kishi. Kullum balbalin bala'i iri iri. Ya yi kaza, yaro ya ci abinci bai koshi ba, ba ya lafiya, ta ce ƙarya yake, lafiyar sa garan ɗazan da ya gama na rashin kunya da kaza kaza. Makarantu ma sai ta sa an cire su an mayar da su irin wanda ta ga dama. Kai yanzu ka je kai ta asarar kuɗinka, ka ɗauki wane ka je ka kai shi makaranta kaza, ka san kwakwalwarsa ba ko ina take zuwa ba, ba ganewa yake ba, a makarantar ma an ce rashin ji suke yi saboda ya yi halin uwarsa kaza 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 kaza. Kai kuma kana da kana ta girgiza kai da hularka, eh haka ne, haka ne, haka ne.
Ko ka ce yaran kadangare.
Haka ne ko?
Gilli kenan.
Ka ɗauki yaro ɗan bawa Allah ka zo ka sa shi a gaba. Hacca take wa da fara kake ga wallahi sai ka siyo bulala ka ajiye a gidan nan. Saboda shi in ba bulala ya gani ba, ka siyo bulala ka ajiye a ce ai ko ciki biyu ne ka ɗan dinga mai.
Tunda ba ɗanta ba ne.
Tun da dai ba ɗanta ba ne ba. Wata in ta tasa yaro a gaba da fitina, musamman in ta auruwawa. Ai dole in faɗa wallahi, in ta auruwawa.
Duk gaskiya ne.
Malam, in ba wawa ba, ɗan gaba. Har ka yadda a yadda wannan zamanin yake, wai wata ce za ka auro ta zo ta gaya maka yadda za ka rayu da ɗanka. Ka san zamanin ba can aka haife ka ba a wannan zamanin, kuma ka san yadda zamanin yake. Ba a ce kar ka yadda da ita ba, amma ka ɗauke da 100% komai sai da shawarar ta za ka yi. Har ta kake ai wallahi tausayin ƴaƴan take, ta ɗauke su ta riƙe kamar uwarsu. Ai ita ce kaza. Ba a ce ba ta riƙe su ba, akwai masu adalci akan samu. Amma duk da haka ya zama kana da taka tsantsan. In ba haka ba za a sa a wato yaro a halin da in an mai rashin daidai ma ba zai iya gaya maka ba. Yaro ka shigo gida bai ci abinci ba, kai baka sani ba. Kai jama'a, ni na taɓa ganin wanda yara ne a cikin gida, su uwarsu ba ma mutuwa ce ba, fita ta bar gidan. In aka zo a zuba musu abinci, a aje musu hadda na anjima, shi kuma wannan a dan zuba mai a ce ci, in ya ci bai kushi ba yana kallon mutane ce kalle sai kwalalo ido yake, sai ka ce maye. To haka za ka ba mu, ba za ka cinye mu ba. Kaza kaza kaza. Wata ɗan yana cikin cin abinci, wannan da ake aje mai da anjima, ɗan nata ya fashe da kuka, wai wannan ya sa mai ido har yayi amai akan abincin. Ta zo ta rufe wannan da duka, ta sa shi ya cinye har da aman. Na san inda aka yi wannan abin da nake gaya maka. Wato wani abin ba zai faɗu ba. Shi yasa idan ka ji ana jan hankalinka akan abu, ka bincika. Na san wanda ta fita ta bar 'ya'ya biyar, wallahi maza da mata duk sai da suka bar gidan. Akwai ranar da uban ya zo ya samu ɗan bai mai komai ba, kawai ya kusa ya fito daga ɗakin, ce fita ka bar min gida. Ya ce ba wani mai nafi, ce ka fita, ce ka bar min gida. Wallahi ɗan da ya tattara kayansa ya fita yau sama da shekara 15, an yi juyin duniya ya koma gidan, ya ce ya rantse da Allah tun da ubansa ya kore shi har abada ba zai koma ba. Uban ya yi kuka har ya gaji, yanzu yana kwance a ɗaki baya iya fitowa, baya iya komai. Ka gane wannan abubuwan ba suke faruwa. In kana so abin ya tafi daidai, tashin farko kai ka fara yin abin da Allah ya ce kai. Abubuwa da yawa suna ta faruwa zamantakewar cikin aure. In ba a fito an yi wa'azi akan waɗannan abubuwan ba, yaushe kuke so a gyara?
Kabari kuma? Lokaci ya kure, burki ya shanye.
Waɗannan abubuwa kina yin su a cikin gida, billahi al'azimi mala'ika na rubutawa. Kuma wallahi, wallahi, thumma tallahi, sai kin tsaya gaban Allah, sai kin amsa tambaya, sai kin faɗi dalilin da yasa kika yi wannan abin. In kuma baki faɗa ba, wallahi sai Allah ya danna ki wuta ga wanda zai fito da ki. Idan mijin shi a nan duniya kina so ki samu kansa, kina ta tsiya, ai na samu kanshi, ai na mallake, na murƙushe, na danne, na murɗe, na duk ki gama. Mala'ika ya zo ya fizge ran kafira, ya je ya danna ki a wuta magana da za ki fito.
Ba rana.
Kullum matsala ce yau, shekara da shekaru yana faruwa a cikin al'umma. Wani daga nan yake fusata ya lalace, wani ya zama ɗan ƙwaya, wani ya zama ɗan kaza. Duk da aka bata jin cewa ta yi asara saboda ba ɗanta ba ne ba. Wannan abin yana faruwa jama'a. Su kuma iyaye yanzu, wai wani sai ya ɗauki tsana ya ɗora wa 'ya'ya saboda ya rabu da mahaifiya, ko ita mahaifiya ta ɗauki tsana ta ɗora wa 'ya'ya saboda ta rabu da uba. Wannan ya lalata rayuwar yara da yawa. Sai Allah ya tambaye ku, sai kun faɗi dalilin da ya sa kuka sa su a cikin faɗar da kuke yi. Su fa in wani zai ga laifin wani tsakanin ku da su, sai dai su su ga laifin ku ba dai ku ga laifin su ba, saboda su suka hada ku aure?
Na.
Su sun san lokacin da kuka haɗu da kuka ce kuna son juna? Sun san lokacin da aka daura auren ku? To me yasa za ku zo ku sa su a cikin faɗar da kuke yi wanda bai shafe su ba? Su suka haɗa ku faɗa? Amma ka zo ka samu, ai ƴaƴan wancan ne wannan, ai sun yi halinta. To an ji sun yi halinta tunda ita ta haife su, kai da ka haife su ba su yi halinka ba. Ka samu ƴaƴa malam, ba su nan, ba su nan. Ana faɗa an tsani juna, a zo a sa su gaba. Ita ba ta son ganin su kusa da ita, a'a, ko shi ba ya son ganin su, a rasa ma wanda zai nutsu ya ba su tarbiyyar kirki. Yara su tashi su barbarce. Ba karatun kirki, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ai uwanmu na can, ubanmu na can. An san rabuwar aure kaddara ce. Takan zo ta faru ba tare ma da an shirya mata ba. Amma kafin a ce ka rabu da uwarsu, ka yi tunanin wace irin rayuwa ka shirya musu. Wace irin rayuwa kai ka shirya musu? Ko ko kawai kai iya auren kake tunani, baka tunanin rayuwar yayanka. Tunda dai haka za a mun, ba a mun abin da nake so ba, wallahi sai ta bar gidan nan, tunda ba gidan iyayenta ba ne, kaza kaza, a zo a fita a bar mun gidana. Shikenan ka zo ka danka ta a hannun wasu, aiki wasu duk abin da kika ga dama. Shikenan an zo ka dawo gida, ka san ba uwarsu wace, ba ruwanka da abinci, ba ruwanka da kaza, ba ruwanka da kaza. Yanzu malam wata ƴaƴanta ma ya ta kare da su, balantana ƴaƴan wata. Wani shi kuma aure saki yake yi, kawai zai ta aurewa ne suna haihuwa suna fita, ana ta jera mai ƴaƴa, a ce wannan ai uwarsa daban, ko ta ita ce ƴar gari kaza, to ita ce wanda muka yi ɗaurin auren ka guri kaza, wannan ba ce a'a wannan ai uwarsa tare da fita wajen shekara 9 kenan. Ai ita ce wanda aka ɗaura auren ta ita ba a guri kaza. Kawai ai ta jera mai ƴaƴa, an zube, an kai ka ce siyo su yake yi. Shi yasa kowane yaro a gidan zaka zo ka same shi kawai da kansa yake yi. Gidan ya zama kamar bariki. To jama'a, wannan yana faruwa ne bisa ga ƙarancin ilimi da mata suke samu. Sannan idan aka zo makarantun ma, idan aka buɗe aka sa su, da yawa abin da ya kamata a koya musu ba shi ake koya musu ba. Wa'azin da ya kamata a yi musu da yawa ba shi ake musu ba. Kawai ya zaki ki iya girki, ai ki iya girki ki yi kaza, wane ne kullum ana kawai ta take girki shine duniya kawai. Ta iya girki a mai miya yayi santi, ai magana ta kare. Kuma wani lokacin ba ƙarya yake ba, girkin bai daɗi ba. Wala ƙarya yake. Kawai dai wai yana faɗa ne don ta ɗan ji daɗi. Ta raba yaji malam yana ce yana ritsa ido yana kaya ma abincin da yayi daɗi. Sai Allah haka yayi daɗi amma dan bai komo ruwa. Kaya rufa ido malam. Wani ka zo a kaza kaza kaza, a kin iya ɗaurin ɗan kwali, kin iya kaza. Ki kawai ita abin da ake ki koyi ɗaurin ɗan kwali, ki koyi girki, ki koyi kaza ba ki ba a nuna mata ya ya kamata rayuwar yaya kasance. A ya Kwanciyar aure, ya ake tsarki, ya ake, kawai abin da za a yi ta magana kenan. Ba za ka gaya mata cewa nauyi ne a hannunta da Allah ya bata ba. In ba ta ba za a tambaye ta. Wasu kuma rukun yaya ake ɗaukowa. Akwai wanda in ka aure ta kuma wallahi duk wani danginka ya shiga uku, bai sai ya zo gidanka ba. Ƙaninka in ya zo hankalinta na kan shi, ƙanwarka in ta zo hankalinta na kanta, babarka mahaifiya in ta zo hankalinta na kanta, yayarka, kowa na duniya in ya rako sai ta yaƙi ce. Ba ta yadda ta ganka da kowa na duniya in ba ita ko danginta ba. Shi yasa a gida ma ba a son zuwa gidanka, kai baka gane ba. Duk wanda ka ce ya zo gidana ko a yi kaza, za a ce a ka bari kai dai in ka tashi zuwa ka zo kai kaza. Baka ma san menene, saboda kowa yana shakkar ya gaya maka halin da an faɗa, za ka ce baiwar Allah nan sai sharri. Dama kullum gure ba kunne take, ai ni sharri ake mu, wai sharri ake mata, duk duniya ke kare ake wa sharri ko ai ni sharri ake mu, yan uwanka sun tsare ni, ni ba san mene musu ba, ai kaza kaza kaza.
Wallahi ka.
Tana ta tsula tsiya. In mutum ya zo gidan, mu'amalar da za a mai, ya ce shi fita fuska ta buye ta fita tabarma. Wallahi wani mu'amalar da za a mai, ko nawa ka bashi ba zai dawo ba. Kawai ranar da ya zo a ransa ba gaya maka zai ba, zai cewa in dai gidan wani ne ni ba zan ƙara dawowa.
Gaskiya ne.
Kawai zai tafi kai ta juyi da shi, daga baya zuwa wallahi ba zai ƙara tafi gidanka.
Haka.
To jama'a, wannan al'amari yana da kyau a kalle shi sosai, domin mu'amala ba wasa bace ba. Allah ya gaya maka shi wannan littafi, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Duk wannan abubuwan tsakaninki da mijinki sai Allah ya tambaye ki, tsakaninki da surukanki sai Allah ya tambaye ki, tsakaninki da ƴaƴan mijinki sai Allah ya tambaye ki, tsakaninki da kishiyarki da kuke zaune sai Allah ya tambaye ki. Ka ji har wata a ce wai kishiya ta watsa wa kishiya ruwan zafi. Ai kishiya ta sa wa kishiya guba a abinci.
Ana yi sosai ba kuwa.
Kishiya ta jefa ɗan kishiya rijiya. Kai rijiya ɗanta ba fa ita ba ma, ɗanta ƙarami, wai tana jin haushi kar ya taso ya cinye mata gado. Idan ta haife shi tun yana ƙarami gani take to yanzu idan wancan ta mutu, yanzu wanda shi ma yana cikin lissafi, a idan wani ya mutu ana rabawa shi ma za a bashi. Kai, wannan ba ka taɓa haka ta more mu. Yanzu ya'yanta maza nawa kenan ya'yanka? Yanzu aka raba yanzu wato inda zai mutu ma kun rabin gidan nan nata ne kenan. Eh to zaki maganin ta. Wani abin da ake yi ka ji mata suna yi ana magana kishi, wallahi ni na daɗe da cewa ƙarya ne, ba kishi ba ne. Wani abin tsabar bakar hasada ne kawai. Yanzu da Allah wani kishi ne ya kai a kashe jariri? To wani kishi ne ya kai shi kanshi mai gidan a babbake shi? Eh, a ce ga wata mata wai gara ma wai ya mutu kowa ya rasa. A kowa ya rasa. Wato ita gani take kamar dan ita ma aka yi shi kenan. A ta abin da zaka karar da shi kowa ya rasa, to ai dan kai aka yi kenan. Ita ba duniyar nan ba an zo zafin kai ba ne ba. In ba ta maka ba shikenan, in ba ta mata ba shi da kanshi Allah ce wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'atihi. Wata ta shigo in ba za ki zauna ba kama gaban ki, ke kuma da aka zo aka auro ki, in kin san gidan da za ki je da kishiya ba za ki iya zama da ita ba, me ya kawo ki? Me ya kawo ki? Wato wasu al'amura ne masu girman gaske. Ita zamantakewa idan aka tashi ana yin kowa tashi ta fishe shi ne, wai kowa iya Allahnsa ya wanke. In kuka zauna ta hanyar kyautatawa, kin san yadda zaki ki samu kansa, ku zauna ku fahimci juna. Kai akwai wato kishiyoyin da suke zama, wallahi malam na san gidan mata uku tunda aka haife ni har yau ni ban taba ganin wata ta nuna wata yatsa ba. Na san gidan mata biyu wanda tunda nake ganin su ni ban taba ganin wata ta nuna wata yatsa ba. In ɗaya ba ta da lafiya, in ka ga yadda hankalin ɗaya yake tashi sai ka ɗauka cikin su ɗaya. Kai na taba jin wadda ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya ta tambaye ta, ta ce ki bani kaza, ta ce ke ban ba wance ba ma sai ke zan ba wa, ta faɗi kishiyarta.
An wata riƙe kai, me kika ce? Ita ma kuma sai tana ta ce au. Saboda tsakaninta da kishiyar da suke zaune har ya kai tana ganin bata ba ta abu ba har ta ɗauka kan wata uwa ɗaya uba ɗaya ba. A gaba na wannan abin ya faru. To inda abin baya yiwuwa, ya aka yi yiwuwa haka?
Ina yiwuwa.
Ya aka yi yiwu?
Iskanci ne na mata kawai.
Akwai gidajen da da idan ka shiga ba ka gane 'yan wannan ɗaki da 'yan wannan ɗaki. Kai, wani lokacin ma cakuɗa yayan ake, in wannan ta haihu kawai sai a ba wannan, in wannan ta haihu ita ma a ba wannan. Sai ka ga wani idan ya taso ga mahaifiyarsa a gida amma ba ta san matsalar shi ba. In matsalarsa ta taso sai dai ya samu wannan, ya zo ya same ta, ai kaza ai kaza. Ita kuma duk abin da ta mallaka a duniya za ta iya karawa saboda wannan ɗan. Ta sai da akuyar ta biya mai kuɗin makaranta, ta sai da tinkiya ta ɗinka mai riga, kuma sannan ga wanda ta haife shi, kai kana ganin Allah ana yin wannan akwai ranar da za a yi fada?
Ba za a yi ba.
Haka ake tafiyar da wannan rayuwa. Amma yanzu malam, kai da kanka kana nuna bambanci a tsakiyar matanka da 'ya'yanka, kowa na ganin ka. In dan wannan yayi laifi ka ce a ƙyale shi, ce ai shi haka yake, ku ƙyale shi. In dan wannan yayi laifi tuk tari yayi ka rufe shi da duka.
Ce zo nan. Eh papa.
Eh, shi kuma wannan ai dan lela ne. Kuma jama'a ku sani, wallahi summa tallahi abin da kake so duniya ba shi zai yiwu ba, abin da Allah ya so, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Dan da ka fi tsana din sai ya zo shi zai riƙe ƴaƴanta kaf, ba kuma yadda za ka yi. In kuɗin ne da kai Allah ya ga dama kana ta tsiya ya ƙwace kuɗin naka ya tatike ka tsaf, ya ɗauka ya ba ɗan wannan ya ciyar da kai, ya ciyar da ƴaƴanta, ya ciyar da ita, kana gani. Ko kuma ke kina ta fitina, ki gama zagin ɗan, ki gama fitina, sai kin ƙwace mijin, ƙarshe mijin ya mutu, shi ɗan ya zo ya haɗa ki a gida ɗaya da kishi ya ta ciyar da ku, kuna kallon juna, ya za ku yi? Kun zama ɗaya ba auren, ga ku dole a tare. Duk kun tsufa ga ku nan ya haɗa ku gida ɗaya. Kun gama faɗan shekara da shekaru. Gashi ba mijin, ga ku a gida ɗaya.
An ji kunya.
Kuna rayuwa.
An ji kunya.
To shi yasa duniyar nan ta ji tsoron Allah kawai. Sai ka gama tsara abin da za ka yi, in ba haka Allah ya so bai tankwabe ka. Ka ji abin da annabi, wato wannan bawan Allah Luqman yake faɗi. Yace ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Wannan aya kadai idan ka bi ta cikin Alqur'ani mai girma ta isa kai duk abin da za ka yi a duniya ka rayu, mu'amala take koya ma gaba ɗaya a dunkule. Aqimis salata, ka bai da sallah, ma'ana kaka zama arni. Wa'mur bil ma'ruf, kai umarni da dukkan wani abu wanda yake kyakkyawa ne, sanannen abu. Za ka iya irga iya ma'ruf?
Na.
Duk wannan maganganun da muke yana cikin wa'mur bil ma'ruf, yana cikin wanha 'anil munkar. Kai hani ga abin da yake munkari ne, abin da ba a so, abin da kasan Allah baya so. Kaza ba daidai ba ne a bari, shan giya ba daidai ba ne a bari, caca ba daidai ba ne a bari, zina ba daidai ba ne a bari. Malam, wasu fa har ya kai a garin bibiyar bokaye, matar aure ta je saboda buƙata tana lalata da boka.
Da yawa suna haka.
Suna nan.
Ƙwarai.
Akwai wanda ran nan aka yi labarinta, wai har girki take yi ta je ta kai mai.
Matsiyaciya.
Ya ce mata kaza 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 kaza, shikenan ta dafa abinci ta tafi ta je ta kai mai. Shi mijin yana can yana ta nemo abincinsa ba. Ya nemo ya zai ka gida a dafa a je a kai wa boka. Ƙarshe ma bokan ya zo kawai, wai ta je a mallake mata miji da shi kuma bokan ya mallake ta. A kawai ya koma mala ya biyo, yake biyo ta gida har kan gadon mijinta.
Subhanallah.
Mijin ya zo ya kama su tsage tsage da idonsa. Kin je a mallake miji, ke kina girki tun daga gida kina kai mai, gashi har gida ya mallake ki ko bai mallake ki ba?
Tuni ma.
Kuma fa bokan ƙarya yake, ba zai iya mallake mijin ba, ya sani kuma. Shi ya san mijin ba zai mallaku ba. Sai dai kawai ya tai mata wayo.
Duk ɗan abin da ta tattara da tun duniya ta je ta zuba mai abinci. Aiki haɗa kaza da kaza kaza ki nika, ki je ki zuba mai abinci. A zo an haɗa maka damge, an haɗa da datti, kai kuma abin da ya dame ka, ka cire hularka ka aje ka kunna fanka, kawai sai ci kake kana santi kana oh ce miyan nan wai da attarugu aka haɗa ya ce na ji kamar da yan daddawa. Eh, saboda haka jama'a mu ji tsoron Allah. Wallahi summa talla Allah zai yi tambaya. Duk duniya babu abin da za ka iya tafi a banza, babu shi. Duk abin da kaga kayi akwai ranar da za a tsitsiye ka akan shi. Sannan ya ce mai wasbir alama asabak, kai haƙuri akan abin da ya same ka. Kar ya zama wai kai ba ka ganin zarau sai ka tsinka, sannan kai ba a ma kankara sai kai na itace. Kai kullun tsiya kawai kake, kawai huci kake, in an yi sa a taɓo ni, kai an yi sa a taɓo ka kawai. Duk wanda ya taɓo ka ba zai ji da kyau ba. Kowa ma baya son hada mu'amala da kai, ana in dai wani ne da Allah ka rabu da shi kawai, saboda ana taɓo ka ma da sai an yi kamar za a tashi kiyama. Wasbir ala ma asabaka. A ƙarshe sai Allah ya ce inna zalika la min azmi al-umur. Lallai hakan da kaji ana faɗa waɗannan abubuwa ba ƙaramin abu ba ne ba, yana daga abubuwa waɗanda suke masu girma. Ka tsaye da sallah, kai umarni da kyakkyawa, kai hani ga mummuna, ka yi haƙuri. Malam, yadda duniya nan yayin fusata mutane ake. Shi wani idan kuka haɗu da shi ba yadda zai bai fusata ka ba, ya biyo ta nan kuma kai fushi bai canza ya koma ta can, dole sai ranka ya ɓaci sannan za ka yi.
Gwamai gwamai.
Inda za ka da mai azumi da na'am ana ramma.
ولا تصاعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Allah ya ce wala tusa'ir khaddaka linnas. Kar ya zama kai kana ɗauke wa mutane kai bazara sa kenan, ya zama kai ka raina kowa, kana kowa ba tsarin ka ba ne ba. Ka ga mutum kai kamar baka gan shi ba. Wani har yana bunka ana a gaisa, akwai wanda wai da wani ya gan shi ya zo ya miƙo mai hannu su gaisa, tun dai ba zai karɓa ba dai dan karɓa ce to shikenan dai kawo ya gaisa. Wai na ganin cewa ya fi ƙarfin ya gaisa da shi, yanzu da wanda zai gaisa yana bin sa yana miƙa mai, yana miƙa mai, ya ce ba komai ne kawo a gaisa.